أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم. Yau muna 3 ga watan 12, watan Zulhijja, hijira 1446, 30 ga watan 5, 2025. A darasi na 62 a cikin wannan littafi na Jami'ul Mutuni wa fit Tauhid wal Aqidati, sannan darasi na 9 a cikin littafin Kashfu Shubuhat. Wa kadhalika arada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, shafi na 102. Wa kadhalika arada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaghzuwa bani al-Mustalaqi kama akhbarahu rajulun annahu mana'u zakata. Haka nan lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya nufin ya yaki Bani Mustalaki ko Mustaliki ko Mustalaki, lokacin da wani mutum ya bashi labari cewa sun yi ba da zakka, hatta anzalallah, Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ya ku masu imani, idan fasiki ya zo muku da labari ku yi bincike. Wannan shine asalin ingancin labari, fatabayyanu. Wa kana rajulu kadiban alaihi. Da aka bincika sai aka gane mutumin ƙarya yake musu. Shi wannan mutumin da aka tura ya je ya karɓo zakka a wajen wannan ƙabila. To a lokacin jahiliya akwai faɗa da suka taɓa tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila. In dai wannan faɗan daba da ake gada, yan adakawa da yan bulbul, yan kaza da yan zage da yan kaza, da irin wannan faɗan da ake gada, sai aka tura shi unguwar. To da ya ji tsoron kar ya je su tuno cewa zamanin jahiliya akwai rigima da daru a tsakaninsu, sai ya noke ya dawo. To maimakon ya ce ban sa gaskiya Rasulullah a tura wani, ni akwai matsala tsakanina da su, sai ya ce na je sun hana. Ka duba haɗa rigima, na je sun hana. To wanda aka je neman zakka ya hana kam ai ya shiga wani babban rigima. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tada bataliya su je su je me yake faruwa. Su kuma an musu alƙawari za a zo karɓar zakka, sun ga lokacin da aka sa yayi mai karɓar zakka bai zo ba. Su kuma sun san ba yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa lokaci zai turo wani, kuma lokacin yayi ba a turo shi ba. Sai suka ce to ko laifi muka wa Allah, ko laifi muka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yasa aka yi fushi da mu, bari mu ɗauki zakkar mu je mu kai. Sun taho da zakka, wannan ko bataliya ta tafi ta ji labari sai aka yi cibis a hanya. Ya ku ku zo karɓar zakka ba, a ko ba an ce kun hana ba. Sai aka juya aka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mutumin nan ta bayyana ƙarya yayi. Daga nan Allah ya saukar da wannan aya ta zama ma'auni wajen labari. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Masu aikin jarida ana koya musu cewa in zaka tambayi labari ka tambayi who said, wa ya faɗa, where, when, how and why. Ka tafi waɗannan tambayoyin guda biyar. Who tell the story, wa ya faɗa, and how, yaya ya faɗa, when, yaushe, where and how. To suka ce saboda ingancin labari. Shi kuma a cikin littafin Ta'alimul Muta'allim, ɗariƙar ta'allum, ya ce la tagafulan ko la tagafulan sababal hadis wa waqatahu ko wal me wal kayf wal kam wal makan jami'a. Duk labarin da za ka yi ka tambayi kanka abu biyar kafin ka ba da labari. Na farko, sababu, me yasa ma za ka ba da wannan labari? Na biyu, waqatahu, a wani lokaci ya kamata ka ba da labarin? Kai, yaya za ka ba da labarin? Kam, yaya faɗin labarin?
Labarin da zaka ka auna shi da abu biyar ɗin nan. Shi yasa wannan aya sai ta zama ma'auni ce ta tankaɗe, ta tankaɗa da rairaya. Kuma masu musdawar hadisi sun yi amfani da wannan aya. Bisa Imam Suyuti yake cewa ilmul hadisi zu qawani na tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, fadhalika al mawdu'u wal maqsudu an yu'rafa al maqbul wal mardud. Yace ilmin hadisi yana da ka'idoji da aka shimfiɗa masa. Tuhad yudra biha ahwalu matanin wa sanad, bincike wa ya rawaito, me ya rawaito. Fazalikal mawdu, waɗannan biyun su ake bincike a kansu, sanadin hadisi da matanin hadisi. Wal maqsudu, dalilin yin karatun, an yi urafa al maqbulu wal mardudu, wanne za a karɓa, wanne ne ba za a karɓa ba. In ya cika sharadi a karɓa, in bai cika sharadi ba a dakatar da shi. Shi yasa wannan aya ta zama ma'auni. Wa kullu hadha yadullu ala anna murad an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil ahadith allati tajibu biha ma zakarnahu. Wannan yana nuna cewa manufar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan hadisan da muka ambata wanda suka kafa hujja da shi shine wannan. Walahum shubhatun ukhra, suna da wata shubha, huwa ma zakarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, annan nasa yawmal qiyamati yastaghithuna bi Adama thumma bi Nuhin thumma bi Ibrahima thumma bi Musa thumma bi Isa, fa kulluhum ya'taziruna hatta yantahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. So a ranar alkiyama mutane za su zo neman agaji da taimako, su fara da Annabi Adam ya ba da uzuri, a zo wajen Annabi Nuhu ya ba da uzuri, a zo wajen Annabi Ibrahim ya ba da uzuri, a zo wajen Annabi Musa ya ba da uzurinsa, a zo wajen Annabi Isa ya ba da uzuri, a tafi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, matsala ta kau. Qalu fa hadha yadullu ala anna al-istighathata bi ghayri Allah laysa shirka. Suka kafa hujja da wannan kenan, ka je ka nemi taimakon wani dan ya maka tsani zuwa ga wani ba shirka ba ne, ga hujja. Wal jawabu an naqula, amsa mu ce subhana man qaba ala qulubi adai. Sarki ya tabbata ga Allah da ya yunki akan zukatan wanda ba sa son sa ko ba sa son a kadaita shi da bauta. Fa inal istighasata bil makhluqi, ai dama neman taimako da mutum fi ma ya qadiru alaihi, cikin abin da mutum din zai iya, la nunkiruha, ba ma inkarin wannan. Kama qala Allah ta'ala fi qissati Musa, fastaghathahu allazi min shi'atihi ala allazi min aduwwihi. Nan Musa ya nemi tsari, wato ya nemi agaji da wanda yake daga ɓangaren jama'arsa akan wanda yake daga ɓangaren makiyansa. Suratul Qasas aya ta 15. Wa kama yastagisu al-insanu bi ashabihi fil harbi, ai mutum yana neman taimako da abokansa a lokacin yaki, aw gairihi fi ashiya'a yaqdiru alaiha al-makhluq, ko cikin wasu abubuwa da dan adam zai iya. Wa nahnu ankarna al-istighasata al-ibada, mu ko muna inkarin istigasa irin ta ibada, allati yaf'alunaha inda quburil awliya'i, irin wanda ake aikatawa dukkan mu mun gani, a je kabarin wali a ce ya kai wali, gari ya rikice, wani ma a kira shi a ce bai ɗauka ba. Aw fi gaibatihim, ka gani, ko kuma a cikin gaibarsu, fil ashiya'i allati la yaqdiru alaiha illa Allah, cikin abin da ba mai iyawa sai Allah. Idza sabata zalika, idan wannan ya tabbata, fastigathatuhum bil anbiya yawm al qiyama, neman taimakon su da annabawa ranar alkiyama, yuriduna minhum an yad'u Allah, suna son su wato kira musu Allah, an yuhasiban nasa, yawa mutane hisabi, hatta yastariha ahlul jannati min karbil mawqifi, a yan aljanna su huta daga bakin cikin wannan matsayi. Wannan fa haza jaizun fid dunya wal akhirah. Wannan ya halatta kace da Allah ba ni taimakon 10,000, da Allah ba ni 5,000, da Allah miƙo min wancan abin, da Allah zo mu tafi, zo ku tuka mun mota ta, da Allah ku tura mun. Wannan abu ne da dama na al'ada kowa an saba na yi, amma yayi mun bala'i, biya mun buƙata, kare ni sharri, ba mai iya wannan sai Allah. Su ba sun san bambancin biyu, kawai cakuɗa takardu suke yi kawai da gangan. Wa amma ba da mautihi, sai ce to haza ja'izun fid dunya wal akhirati, wa dhalika an ta'tiya inda rajulin salihin hayyin, ka tafi wajen mutum nagari kuma rayayye, yujalisuka, kuna zama tare, wa yasma'u kalamaka, yana jin maganarka, fa taqulu lahu, kace ud'u Allah li, roƙa min Allah. Da ransa da lafiyarsa yana zaune, mutumin kirki ne, ce da Allah a sa ma addu'a. Wannan ai abu ne sananne ana yi ko, da Allah a sa ma addu'a, dama ga mutum, amma ya mutu kace sa ka addu'a na Zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama su ce muna neman ka roƙa mana Allah lokacin da ruwa ya ɗauke ko wani sahabi ya zo ya ce ya Rasulullah, muna son a yi mana ruwa, ko ka roƙa mana Allah a yi ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaga hannu ya ce Allahumma ajithna, Allahumma ajithna, Allahumma ajithna. Sai ga ruwa ya barke, sati guda ana ruwa bai ɗauke ba. Sai da mutumin ya dawo ya ce to ruwan nan kuma da muka roƙa dama ba mu ce na kwana kaza ba ko na sati kaza ba, to kuma wallahi yayi yawa. Ya kake so a yanzu? A roƙi Allah ya dan rage shi ko ya mai da shi bayan gari. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sake daga hannu, Allahumma hawalaina la alaina, Allahumma ala al-akam wa zirat wa buyun awdiyati. Haka aka ɗauke ruwa. To kaga wani abu ne sananne. Wa amma ba'da mautihi fa hasha wa kalla annahum sa'aluhu zalika inda qabrihi. Amma bayan Allah ya ɗauki ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, ba a samu ba sahabbai suna zuwa wajen kabarin su ce yi mana kaza. Bal an kara sallah, sai dai su je su masa sallama, su masa addu'a, su masa wato abin nan salati, su masa sallama. Bal an kara as-salafu salihu ala man qasada du'a Allah inda qabri. Kai ba ma wato ainihin ka roƙe shi ba shi akan kansa alaihi salatu wassalam, kama je inda kabarin ka ce ka roƙi Allah a gurin, suka ce wannan ƙofa ce da za a iya toshe ta, in ba ka za ta iya bayuwa zuwa ga wata ran wani ya zo ya roƙe shi. Fa kaifa bi du'a'ihi nafsi, ta kaka kuma a kira shi akan kansa bi abi huwa wa ummi. Ji abin da malai ce, bi abi huwa wa ummi, ce na fanshi manzon Allah da babana da babata. Wato wani bala'i ya taho zan iya sa babana da babata in kare manzon Allah da su. Walau shubhatun ukhra wa qissatu Ibrahim, suna da wata wani labar, wani shubhan ma shine kissa Annabi Ibrahim. Lamma ulqiya fi nar itarada lahu Jibril, lokacin da aka jefa shi a wuta, ai Jibril ya sha gaban sa fil hawa'i, yana sararin samaniya, yana shawagi zai fada wuta. Fa qala lahu alaka hajatu, akwai buƙata? Fa qala Ibrahim amma ilayka fala, in dai taka ce ba na so. Ai shugaban masu tauhidi Jibril na fa zai iya bushe wutar ta mutu, amma ya ce ba na son naka, na Allah nake so kai. Ya na rukuni bardan wa salama ala Ibrahim. Fa qalu fa law kanat al-istighasatu bi Jibril shirkan, to ai a nan da a ce neman taimakon Jibril a nan shirka ne, ai da fa shi Jibril ba zai zo an Ibrahim da ya cewa ko zan iya baka wani taimako ba. Walam ya'ridha ala Ibrahim, da ba zai bujira da Annabi Ibrahim ba. Amma da ya ce ga amsa, fal jawabu anna hadha min jins shubhatil ula, ai wani irin jinsin shubha farko ce, ai Jibrilin ba matacce ba ne da ransa, kuma Jibrilin shadidul quwa, mai ƙarfi ne, zai iya ba da gudunmuwar tasa ta mala'ika Jibrilu a matsayinsa na makhluki mai daraja mai ƙarfi wanda Allah kuma ne ya turo shi, bai sauko ba sai da izinin Allah. Fa inna Jibril arada alaihi an yanfa'ahu bi amrin yaqdiru alaihi. Ai an Jibrilu alaihi salatu wassalam ya bujirawa da Annabi Ibrahim da wani abun da zai iya taimakonsa akai wanda zai iya. Fa innahu kama qala Allah ta'ala shadidul quwa, ya ce mai tsananin ƙarfi ne. Falau azina Allah lahu an ya'khudha nara Ibrahim wa ma hawlaha min al-ardi wal jibali wa yulqiha fil mashriqi aw al-maghribi la fa'ala. Da Allah zai ba wa Jibrilu izini ya kwashe wannan wuta kaf da take kewaye da Annabi Ibrahim daga ƙasa da duwatsu ya jefa ta a gabas ko yamma, zai aikatawa. Walau amarahu an yada Ibrahim fi makanin ba'idin anhu la fa'ala. Da kuma ya ce ya ɗauke Annabi Ibrahim din ya kai shi wani guri mai nisa inda ba sa ganin sa, zai iya. Walau amarahu an yarfa'ahu ila as-sama'i la fa'ala. Kai da zai ce masa ma da hawo shi sama, da zai kai shi sama. Wa kana karajulin ganiyin, ya ce kamar mutum ne wadatacce, lahu malun kathirun, yana da dukiya mai yawa, yara rajulan muhtajan, ya ga wani mai buƙata, fa ya aridu alaihi an yuqridahu, ya ce kana so in baka rance, aw an yahabahu shay'an, ko ya baka kyautar wani abu, ya qadi bihi hajatahu, wanda zai iya biyan bukatarsa da shi. Fa aba zalika ar-rajulul muhtaju an ya'khudha, wannan mutumin mai buƙata sai ce bana buƙatar komai a gurinka. Wa yasbiru, shi ya ci gaba da haƙuri, ila an ya'tiyahu Allahu bi rizqin, sai da Allah zai zo masa da arziki, la minnatin fihi li ahadin, ba wanda zai masa gori shi ya bashi. A ko wanda zai ce maka in ka ce ba na so, Saboda ka san ya baka ma sai ya zage ka. Fa aina hadha min istighasati al-ibadati wa shirki law kanu yafqahuna? To da suna fahimta, ya za a auna wannan da shirkar da ake yi a wajen neman agaji da kuma ta ibada da kuma ta neman taimako akan abin da mutum zai iya. Wannan khtimul kalama insha Allah ta'ala bi mas'alatin azimatin muhimmatin jiddan. Ma da ya ce mu karasa wannan littafi namu ko mu cika wannan mas'ala da wata mas'ala mai girma in Allah ya yarda. Tufahamu mimma taqaddama, za a fahimce ta daga abin da ya wuce. Walakin nufridu laha al-kalama li izami sha'aniha wa li kasrati al-ghalat fiha. Za mu ware ta daban domin girmanta da kuma yawan kuskuren da ake samu wajen fahimtar wannan matsala. Fa naqulu la khilafa anna tauhid la budda an yakuna bil qalbi wal lisan wal amal. Shi tauhidi dole ne ya darsa a zuciyarka. Farko in za ka yi sallah, to zuciyarka ta fara yin sallah. In za ka yi azumi, zuciyarka ta fara yin azumi. Idan za ka yi zakka, zuciyarka ta fara fidda zakkar. In za ka je haji, zuciyarka ta fara zuwa haji. Ma'ana ka fara gina niyyar yin abin don Allah tun daga zuciyarka. Wannan shine tauhidi na farko. In ba wannan ikhlasin, ba aiki. Sannan gaban naka da zaka sarrafa wajen ibadar su kuma ka kalli manzon Allah yaya yayi. Kaga kenan kana buƙatar saitin zuciya da saitin gabbai. Saitin zuciya shine ikhlas, kai don Allah. Saitin gabbai, kai yadda manzon Allah ya koyar. In aka rasa ɗaya daga cikin biyun nan, to ibada ba za ta karɓu ba. Ko da ka yi ta dan Allah amma ba haka manzon Allah ya yi ba, ko kuma ya haka kai yadda manzon Allah ya koyar amma ba dan Allah ba, kowane ɗaya daga cikin wannan aka rasa shi, ibada ta samu targaɗe da ba za ta ɗoru ba. Yasa hadisai biyu, innamal a'malu binniyat da man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd, waɗannan hadisai su ne ma'aunai. Al'amalu zahira, ayyukan fili, ana auna su da innamal da man amila amalan. Ayyukan zuciya kuma ana auna su da innamal a'malu binniyat. Ikhlas, al-ikhlas wal mutaba'a, kai don Allah, kai yadda manzo Allah ya ce. Shi za ka ga makiya addinin musulunci suka taru akan sunna. Duk makiyin addinin musulunci harinsa shine sunna. Kun san dalili? Saboda ai kamar theory ne da practical. Gane sunna da Qur'ani kamar theory ne da practical. Wannan an saukar da doka, to wa zai fara aikata dokar a gani daga gare shi? Ka gane? To idan ka ɗauke aikin manzon Allah da ya da Alƙur'ani, to kowa zai je aikin da ya ga dama ne, saboda babu ba wanda ya aiki da shi kenan. Kaga kenan aikin manzo Allah shine me? Shine sunna. Aikin manzo Allah shine me? Fassara Qur'ani. Aikin manzo Allah shine Qur'ani a aikace. Duk wani fanni a duniya, idan aka gama rubuta maka shi a jikin allo, aka yi maka sharhi, kuma sai an zo an nuna maka yadda za ka yi shi a aikace. Shine ake zuwa practical. A wajen practical din ne za ka ga yadda abin yake a aikace. Yanzu da Allah ya ce aqimus salat, kaga umarni ne, to amma ya za a yi sallah? Wa atu zakata, ya za a yi zakka? Dole sai ka zo ka ga shi wanda aka sauko da Qur'anin ya yayi zakka, ya yayi sallah. To daga nan ne za ka ga sallah a aikace, bayan baka umarnin sallah a Qur'ani, kuma ka ga wa ya aikata sallah a aikace yadda za a yi ta. Ko misali ka bayar, a gwamnati za ta ce a yi noma, ba umarni ba ne? To amma to ya za a yi noma? Sai an samu gona, sai an samu taki da feshi da kayan noma da waye. Wannan umarnin na a yi noma, to yana buƙatar abubuwa sama da 60 kafin noma ya tabbata. Gwamnati za ta ce za mu gina gidaje 10. To in ka sauko ƙasa, na farko sai an nemi filin da za a yi ginin, sai an nemi architect ya yi zane, an nemi masu menene ake kiransu, quantity surveyor ko, sai an nemi wane ne ɗayan, ga su nan ga su nan. Sai ka ga ma'aikata suna ta zuwa, birkila ya zo, na lebura ya zo, Plumber ya zo,
Masu ƙasa.
Electrician ya zo, kafinta ya zo, iron bender ya zo, painter ya zo, decorator ya zo, wane ne ya zo, plumber ya zo.
Kafinta.
Shi yasa in dai har ka gina gida kuma kai ka jagoranci aka gina gidan, ya kamata a baka diploma, saboda ka gama sanin halayen mutane. Za ka ga plumber iri iri, za ka ga electrician iri iri, za ka in kana son ka san halin mutane, kirkiri gini, kirkiri gini, nan za ka gane masu sana'a yaya suke. To saboda haka umarnin Allah a yi kaza yana ba wa manzo Allah ne a matakin farko. To dole mu fara kallon wanda ya fi kowa bautar Allah, shine manzo Allah. Yaya ya aiwatar da wannan umarnin? To da zarar an kori sunna, ya zama kowa zai je ya yi nasa aikin, to ba za mu taɓa haɗuwa ba. In ka tambayi kai ya ake sallah, ka aje ta manzo Allah, ya kake taka, sai wata kalar da kai a zaton ka ba haka ya kamata a yi. Kaga za ka yi taka kenan, zai tasa, kowa zai tasa. Tunda misali in ka ce mun ga yadda za a yi, to ka zama kai ne hadisi kenan. Ko? Isa nake gaya ma wani, na ce waɗanda aka gina su akan cewa ƙaurace ma hadisi a kama Ƙur'ani zalla, to su ma ba su kama Ƙur'ani zallan ba. Don in dai za a kama Ƙur'ani zalla, kamata ya ana gama tilawa a yi sallama.
Ƙwarai kuwa.
Bai kamata wani ya zauna a gefe yana sharhi yana bayani. Wannan sharhin da kake da bayani, ai shi ka guda.
Ƙala ƙaton ba.
Kamata ya kawai alarama yana karanta Qur'ani a tashi, shikenan, iya na Allah kenan. Amma wannan sharhin naka da kake da bayani da kake, wa ya saka? Shi kace a ajiye, kuma ka zo kana yi.
Ƙwarai.
Kenan yanzu kai ne litubayyana linnasi, kai kake bayyana wa mutane abin da za a Qur'ani. Ka ki ɗaukan bayanin manzo Allah da sahabbai, ka zo kana son a ɗau naka bayani. Shi yasa dole a faɗa ruɗu. To makiya musulunci sun gane ba za su iya yaƙan Alƙur'ani ba, dan ba zai yaƙu ba. Amma za su iya yaƙan aiki da Ƙur'anin da manzon Allah ya shine sunna. Da sun raba mu da aikin, mun aje aikin, to sai su kowa sai ci gaba da fassara. Ga wata ma kana iya zuwa ma ka tara ma an ce qala Faransa fi tafsir hadhihi al-aya wa qala Amerika fi tafsir hadhihi al-aya, saboda kowa ya shiga tafsiri, kowa ya shiga tafsiri kawai. Yasa alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Da ka cire ɗaya, to ka faɗa ruwa. Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata. Duk wanda ya kawo fahimta, a tambaye shi wa yake da irin wannan fahimtar a cikin wanda suka gabata. Duk a taron duk duniya a kuskure, kai kadai za ka yi daidai. Da haka man yahdillahu fa huwal muhtadi. Fa idza ikhtalla shay'un min hadha lam yakun ar-rajulu musliman. Idan ba a samu tauhidi a zuciyarka da harshenka da aikinka ba, to a samu ɗaya ɗaya daga cikin wannan aka rasa shi, to mutum ba zai zama musulmi ba. Fa in Arafa tauhida wa lam ya'mal bihi, haka idan mutum ya san kadaita Allah da bauta shine daidai, kuma ya je yana yin shirka, fa huwa kafirun mu'anidun, ya zama kafiri mai tsaurin kai, ka kufir Fir'auna wa Iblis wa amsalihima. Ai kafircin Fir'auna ai da gangan ne, kafircin Iblis da gangan ne, sun san Allah amma da gangan suka ƙi bin Allah. Wa hadha yaghlaqu fihi kathirun minan nas. Wannan ana samun kurakurai a wajen fahimtar wannan. Wa yaquluna inna hadha haqqun, wannan gaskiya ne, wa nahnu nafhamu hadha, mun gane wannan, wa nashhadu annahu alhaq, mun shaida gaskiya ne, walakinna la naqdiru an naf'alahu, sai dai ba za mu iya aikatawa ba. Wala yajuzu inda ahli baladina illa man wafaqahu, ko baya halatta a wajen mutanen garinmu sai wanda ya dace da su, au gaira zalika min al'azari, ko mutum ya kawo wani hanzari daban. Walam yadri miskinu, shi wannan talakan bai sani ba, anna galiba aimatul kufri ya'rifuna al-haqq, mafi yawan shugabannin kafirci sun san gaskiya. Ko walam yatruku illa li shay'in min al-azari, sun ki bi ne dan sun kafa wani hanzari. Kama qala ta'ala ishtaraw bi ayati llahi thamanan qalila, sun musanya ayoyin Allah da ɗan tamani kaɗan. Kenan abun duniya ne ya hana su su ba Allah. Kuɗi aka ba su, suka zo suka kautar da gaskiya. Kuɗi aka ba su, suke yaƙi da addini.
Kuɗi aka ba su ke lalata tarbiyyar jama'a. To kaga wannan sun sani da gangan suka take. Wa ghairu zalika min al-ayati ka qawlihi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun gane manzon Allah, sun san manzon Allah, sun fahimci manzon Allah kamar da suke gane ƴaƴansu. Amma me yasa suka ibin sa? Hasadan min inda anfusihim. Hasada ce kawai daga gare su. Fa yana amila bit tauhid amalan zahiran, idan mutum yayi aiki da tauhidi a fili, ya ce ya yarda da Allah a fili amma zuciyarsa bata amince ba, wa huwa la yafhamuhu, baya fahimta, aw la ya'taqiduhu bi qalbihi fa huwa munafiqun, ko baya kudire tauhidi a zuciyarsa, to wannan shine munafiki. Wa huwa sharrun min al-kafir al-khalis, wannan ya ma fi kafirin asali muni. Bi qawli ta'ala innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafikai suna cikin kwarin can can ƙasa a cikin wuta, suna ɗabaka ƙarshe can can ƙasa ake sa munafikai, kafirai ma suna tattaka su. Wa hadhihi mas'alatu kabiratun wa tawilatu, wannan matsala ce mai girma ko mai tsawo. Ta tabayyanu laka idza ta'ammaltaha, idan ka lura da wannan zai bayyana a gare ka fi alsinatin nas, wato a cikin harshen mutane, tara man ya arifu, zaka gane wanda yake ganewa alhaqa, yake gane gaskiya, wa yatruku al'amala bihi, amma yake aiki da ita, li khawfi naqasin duniya, saboda khawfi naqasi duniya, tsoron kada duniyarsa ta tauye, au jahin, ko kada matsayin da aka san shi ya faɗi, au mudaratin li ahadin, ko kuma dan iya cin hatsi ga wani, nunawa wani ana tare. Wallahi ni dai ina son mu magana kan bid'a nan, amma makoci na wallahi shi kuma bid'a yake, ba na son mu bata, kada ya ga kamar na faɗa, ba ruwanka aka rama kalla. Sa hikima kawai ka gaya masa wannan abun bai da kyau. Don wata rai ce yanzu kai ka sa abin nan ba kyau, ina ta yi, haba akaram, a gaya mun mana ko sau ɗaya. Wallahi ni kuma kan bata maka rai ne. To rai na ya ɓaci da in shiga wuta ba ƙara rai na ya ɓaci ba. Ƙara ka gaya mun mu ɓata mu shirya da kai mun shiru. Don ka san gaskiya, sa hikimar da zaka sanar da mutum ita ko ba zai bi ba. Ka yanke masa hanzari, ka sauke nauyi, kuma kafin ka je ka gaya masa, ka fara yin sallah raka'a biyu. Ka ce ya Allah, zan tunkari wannan da abun gaskiya. Ka taimake ni, Allah ya karɓa. Ka taimake shi kuma ya karɓa. Tunda so kake a karɓan ai. In ya karɓa kai ka samu lada, shi ma da ya karɓa ya samu lada. Da amma wani gani yake kamar ma ƙara mutum ya zauna a cikin ɓatan kawai shi yana kan shirya. A karama kalla, wannan ba aƙidar musulunci ba ce. Aƙidar musulunci ka tausaya wa mutum yadda muke tausaya mutum yana jin yunwa, mu kawo abinci mu bashi. Muna tausaya masa yana jin kishirwa, mu kawo ruwa mu bashi. Muna tausaya masa bashi da tufafi, mu kawo riga mu bashi. Muna tausaya masa bashi da gurin kwana, mu kawo mu bashi. To haka ya kamata mu tausaya masa in yana aikata shirka, mu bayyana masa tauhidi. Mu tausaya masa, mu bayyana masa sunna in yana aikata bid'a. Mu tausaya, mu gaya masa abin da Allah ya ce a yi, domin yin shi ne tsira. Wancan abu ne mai gajeren zango, wannan ku abu ne mai dogon zango. Kuma wanda ya asara wannan shi ya asara duniya da lahira. Fa iza sa'altahu amma ya attaqiduhu bi qalbihi, idan ka tambaye shi me yake kudirewa a zuci, fa iza huwa la ya'rifuhu, walakin alayka bi fahmi ayatayn min kitabillah. Duk da haka ka fahimci waɗannan ayoyin guda biyu. Ulahuma qawluhu ta'ala la ta'taziru qad kafartum ba'da imani. Allah ya ce kada ku kawo hanzari, kun riga kun kafirce bayan imaninku. Sai da suka zagi Allah, suka zagi Annabi, suka zagi sahabbai, wai da aka tambaye suka ce wai da wasa suke yi. Allah ya ce yanzu kuma ni ne abun wasa? Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'fu an ta'ifatan bi annahum kanu mujrimina. Allah ya ce in ma na yafe wasu daga cikin ku ba zan yafe musu. Fa iza tahaqqaqta, in ka tabbatar anna ba'd as-sahabati allazina gazaw Roma ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka wasu shashin sahabbai waɗanda suka yaƙi wa Rumawa tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma kafaru bi sababi kalimatin qaluha ala wajhi al-mazhi wal la'ibi, tunda dama munafikai ne ba mu'minan gaskiya ba ne. Gashi sun kafirce saboda wata kalma da suka faɗa da fuskar wasa da kuma ba'a. Tabayyana laka anna allazi yatakallamu bil kufri, duk wanda yake magana da kafirci, Aw ya'malu bihi, ko yake aikata kafirci khawfan min naqas malin, saboda kan dukiyarsa ta kare ta tawaya, aw jahin, ko kai ya rasa matsayinsa, aw mudarati li ahadin, ko dan nunawa wani iya zaman zamantakewa, a azamu shi yafi girma mimman ya takallamu bi kalimatin yamzahu biha, shi yafi muni daga wanda yake yin magana yana yin izgili da magana. Wal ayatu thaniyatu qawluhu ta'ala man kafara billah, duk wanda ya kafirce wa Allah min ba'di imanihi, bayan ya yi imani, illa man ukriha, sai wanda aka yi masa tilas, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa tana mai sakankancewa da imani, walakin man sharaha bil kufri sadran, wanda ya yalwata kirjinsa da kafirci, ma'ana ya gamsu da kafirci, fa alaihim ghadabun min Allah, fushin Allah ya tabbata a kansu, wa lahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girma. Zalika bi annahu mustahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah, saboda sun fifita rayuwar duniya akan ta lahira, wa anna Allah la yahdi al-qawma al-kafirin, kuma hakika Allah ta'ala baya shiryan mutanen da suka zama kafirai. Falam ya'zunillahu min haula'i, Allah bai karɓi hanzarin su ba, illa man ukriha, sai wanda aka yi masa dole, ma kauni qalbihi mutma'innan bil imani, zuciyarsa tana cike da imani, kamar abin da ya faru ga Ammar. A musulunci malam mun same shi da arha. Allah yadda ka ba mu musuluncin nan ka samu mutu a ciki. Ammar da Yasir da Sumayya talakawa ne suka karɓi musulunci. Aka kamo Yasir, aka zo aka ɗaure. Aka kamo Sumayya, aka ɗaure. Aka kamo Ammar, aka ɗaure. A tsakiyar rana aka ɗaure su da igiya. Aka sa ƙato ya dinga jibgarsu da bulala. Iya ƙarfinsa sai ya gaji a sa wani a ci gaba da jibgarsu. Suna ihu suna kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ce sabaran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna. Ba abin da zai iya musu, ce to ku yi haƙuri ali Yasir, makomako aljanna ce. Ba wani mai ƙarfin da zai iya zuwa ya kwance wannan ɗaurin, saboda farkon musulunci ne a lokacin musulmin ba su fi 20 ba ko 30 duk duniya masu sallah. Aka zo aka kashe Yasir. Sumayya aka ce to kin ga an kashe mijinki, to ke ki haƙura da addinin nan. Ta ce ba ta haƙura ba, ta ma tofawa su Abu Jahil yau a fuska. Suka ɗauko mashi suka caka mata a gabanta, sai da ya ɓarke ya jira ƙasa, jini ya ɓarke ta mutu. Yasir yana matashi shekara 15, 14, 14, 15, da ya ga abin jini yana kwarara a jikin babarsa, jini na kwarara a cikin babansa, aka ce to kai fa, sai ce me ake so ya ce? Aka ce wannan gunkin kawai ake so ka ce yana da girma, sannan ka kuma ce annabi ba annabin Allah ba ne. Ya masa baƙar magana Yasir ya faɗa. To wani sahabi ya ji ya ruga da gudu, je ya ce ya Rasulullah, Yasir ya kafirta, ya sha wahala ya kafirta. Annabi ya ce bai kafirta ba, Yasir akwai imani tun daga kansa har kafarsa. Ammar kai, Ammar ya taho yana kuka saboda wannan kalma, saboda ba a san hukuncinta ba lokacin, ba a riga an saukar da aya an ba da uzuri akan wanda aka takura shi ya faɗa ba. Yana zuwa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masa wannan aya, man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani. Wanda ya kafirce da Allah bayan da yayi imani, sai Allah ya ce illa man ukriha, sai wanda aka yi masa dole. An masa dole amma wa qalbuhu mutma'innun, tunda ai wanda ya maka dole baya ganin zuciyarka, dole na fili zai gani zuciyarka, amma ka karɓi abin da aka yi maka tilas sai ka ji tsoro, har zuciyarka ma ta ji tsoro ta karɓa, to kaga wannan yadda ce. Amma tunda shi wanda ya maka dole ba zai ga zuciyarka mai tace ba, sai dai ka faɗa da baki amma zuciyarka akasin haka take. Can kana ta kwarara Annabi salati, kana ta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kana ta maimaita ta a zuciyarka, nan kuma an ce ka faɗi kafirci, nan kana faɗa kafirci da baki, can zuciyarka kuma kana faɗa kalmar shahada. Amma idan wannan abin da kake faɗa da bakinka kuma shine a zuciyarka, ai an kuma an yi asara.
Shine aka ba da uzuri daga nan cewa duk mutumin da aka takura shi da duka ko da wulakanci ko da kaskanci akan sai ya faɗi kalmar kafirci ya faɗa, amma ka ce banda babban malami wanda ake koyi da shi, shi ya tsaya ya daure a kashe shi.
Mm. Na'am.
Saboda me? So da shi in ya faɗa duk masu rauni su ma faɗa za su, ko kuma ya tauriya, ya tauriya. Lokacin da bid'ar cewa Qur'ani halitta ne ta shigo wa duniyar musulunci, kuma gwamnati a lokacin ta karɓa aƙidar, ta ce kuma kowane malami sai ya yarda da aƙidar tunda gwamnati ta yarda da ita. Aka dinga bin majalisi majalisi, kai ba yaya Qur'ani makhluq ko ghairu makhluq? In ka ce ghairu makhluq sai a rufe ka da duka, sai kurkuku, sai kisa, sai kora. Malamai suka ta hijira, da asuba malami zai tattara kayansa ya hau jaki sai gudu.
Sada.
Wanda suka tara almajirai suka tarwatsa almajiran, aka dinga gudu ana ɓuya. Wani ya aske gemunsa ya ɓaɓɓoye ya shiga mata ya gudu, saboda baka san inda zaka je ba, ana gudu da aƙida ka aje a ɓata ta. Wani malami da aka kira shi aka ce al-Qur'an makhluq aw ghairu makhluq? Sai ce al-Qur'an wa Taura wal Injil Zabur wa haula al-arba makhluqa, haula al-arba makhluqa. Ya ta karama kalla haka ake so a yi shi malam, saboda iya malam safi har ya kara da Taura. Logic kenan. Sai da ya tafi so ne ce malamin nan fa da aka sake shi anya ba dabara mana, saboda na ga yana haka haula al-arba. Waɗannan ƴan yatsu yake nuna mana fa ba a ce ba za ka ga gida da zabura ba, a kamo shi ina ya gudu. Amma Imamu Ahmad fitaccen malami ne, duk gari an san shi.
Na'am.
Sai ce shi ba zai faɗa. Malamai suka ta turo ma fatawa, illa man ukriha wa qalbu ce a'a, ni in na tsaya jama'a da yawa za su sha, in na faɗa kowa ma faɗa zai, haka ni ba zan faɗa.
Na'am.
Aka dinga dukansa, aka dinga dukansa, aka dinga dukansa, aka dinga ɗaure shi, aka wulaƙanta shi, aka tozarta shi. Yace ba zai faɗa ba. Ka san wanda ya ƙarfafa wa Imam Ahmad zuciya akan ya dake? Da har almajirai da malamai suna taimaka fatawa ya faɗa. Ka san wani wanda ya ƙarfafa Imam Ahmad zuciya? Dan fashi da makami.
Na'am.
Aka haɗa su a kurkuku, ya ce Imam Ahmad, na ji ana ta dukanka akan ka faɗi wata bid'a ko? Yace to wallahi ka gani nan ni akan sata shiga na kurkuku ya fi 40, kuma babu inda ba tabo a jikina saboda duka, amma ban daina sata ba. To ni kenan ya ce masa shi kenan ɓarawo ya daure da azabar duniya, ina kai da kake shugaban Ahlus sunna a ce ka daina. Imam Ahmad ce sai na ji wata fawa a rai, na ji wani ƙarfi a zuciyata.
Na'am.
Amma ce mu a duniya ma mun daure, balle kai da kake aikin Allah. Imam Ahmad ce sai kawai na cije, ce a ci gaba da bulala. Aka dinga masa bulala har Allah ya kawo mafita. Wannan shugaban ya wuce, wani ya zo shi ma ci gaba da duka, ɗauri da duka da ɗauri da duka, har Allah ya kawo ƙarshen wannan bid'a. Wanda daga cikin sarakunan ya zo ya ce shi ya gaji da wannan bid'a, kawai a daina ta. Kuma wani ne ya shigo, duk ayoyin da Imam Ahmad yake faɗa da hadisai ana ta munazara, bai kada waɗannan mutanen ba sai da wani mutum ya zo. Yasa wato kakkare na mutum, kowa da baiwar da Allah ya masa. Ya zo ya ce ina da tambaya, wai wannan tambayar da ake wa Imam Ahmad na cewa Qur'ani makhluq ne ka gairu makhluq ne, wannan mas'alar akwai ta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko babu? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya santa ko bai santa ba? Duk malaman gurin suka yi shiru, saboda suna da ilimin basira, sun gane abin da wannan tsohon yake nufi, rami zai jefa su. Sai suka shiru. Sarki ya ce ku ba shi amsa mana, kowa ya shiru. Sai ce to kai ya ka kure mun malamai? Sai ce ba kure su ne ba, sun gane abin da zai faru ne. Idan sun ce annabi ya sani alaihi salatu wasalam, zan ce musu to me yasa bai sanar da sahabbai ba? Kun ga kenan kuna tuhumarsa da ya ɓoye wani abu. In kuma sun ce bai sani ba, Ya ce to kaka za ku zo da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ku ya fita kun ce baya cikin abin da aka aiko shi da shi, ina kuka samu shi? Kaga ba ko mai suka faɗa cikin biyun sun faɗi. Allah ya sa wannan kalma albarka ta faɗa zuciyar wannan sarki, ya je ya kasa bacci. Annabi ya sani ko bai sani? In ya sani, me yasa bai koyar ba? In bai sani ba, ya aka kuka zo da abin da bai zo da shi ba? Kawai ce a kwance Imam Ahmad, a ruguje aƙida, a daina yin ta kawai. A dama sarki ne. Yasa in sarakunan mu suka karɓi bid'a kun shiga uku. Hasan suka karɓi sunna to bid'a ta shiga uku. In suka karɓi bid'a to sunna ta inganta. Dan su za su yi amfani da ƙarfin mulki da ƙarfin kuɗi da tilastawa. Sai da Allah ya taimake mu. Kuma matsala ce ta wani ɓangare, amma nasara ce ta wani ɓangare. Shine da gwamnatin Najeriya ta ce ita ba ta karɓi wata aƙida guda ɗaya ba. Yanzu da a ce ta karɓi Mu'tazila ko ta karɓi Ash'ariya ko ta karɓi Shi'a, shine aƙidar gwamnati, to ka shiga uku kai kuwa. Dan da kayi sunna kayi laifi, kayi wa gwamnati laifi. Ga amma yanzu kowa kuma wannan shine alherin gwamnati in ta fidda kanta daga cikin harkar tattauna addini. Shi kuma rashin amfanin shine kuma an ba da dama mai ƙarfi, mai iya dabara, mai iya hikima ya baza kayansa. Da haka yanzu mutum ya zo sai ya wa'azi, ya kore hadisai, an magana a ce ‘yancinsa ne. Wani ya zagi sahabbai, an magana a ce ‘yancinsa ne. Wani ya ce ba mazhaba, an yi magana a ce ‘yancinsa. Saboda haka wannan shi kuma yakan ba da dama aƙidar da tafi ƙwazo, tafi kuɗi, tafi malamai, tafi karantarwa, tafi jan hankali, to ita ce za ta fi saurin yaɗuwa a inda babu. Saboda haka in Ahlus sunna sun dage da yaɗa sunna, karantar da sunna, da ba da kuɗi, da ba da lokaci, da ba da ilimi, da karantarwa, da wa'azi, da hikima, da saka basira, da halaye masu kyau, nan da nan za ga sunna ta mamaye ko'ina. In suka yi sakaci suka zauna suka yi ta gina gidaje da shaguna, ba sa ba da kuɗin sa, ana aikin Allah, ana aikin musulunci, ana kyankyashe malamai, ana gina malamai, ana karantarwa, ana siyan filaye a gidajen rediyo, talabishin, ana karantar da sunna, to shikenan wanda ya samu wannan damar shi kuma sai amfani da ita ya baza aƙidarsa. A gwamnati ba ta da nakata ko duk wanda za ku je ku yi su dai ku zauna lafiya. Wannan shine hatsarin da kuma sharrin ta ɓangare guda da kuma amfanin ta ɓangare guda. Wa amma gairu haza faqad kafara, wani wannan ya kafirta ba da imani, sawa'un fa'alahu khawfan aw mudaratan aw mushahhatan bi watanihi aw ahlihi aw ashiratihi aw malihi. Wanda duk ya aikata wannan, wato amma gairu haza, wanda ba wannan ba, faqad kafara ba da imani, wannan ya kafirce bayan imaninsa. Sawa'un fa'alahu khawfan, ya aikata shi da tsoro ne, inda ya tsoro din shi ma kashi kashi ne, aw mudaratan, ko kuma ya yi shi ne mudaratan, wato dan dabarun iya zama ko iya cin hatsi, aw mashahatan bi watani, ko kuma dan ƙauna da ƙasarsa, aw ahlihi, ko dan iyalansa, aw ashirati, ko danginsa, aw mali, ko dukiyarsa, aw falahu ala wajhi al-mazhi, ko yayi shi ta fuskan wasa, aw li ghairi zalika min al-a'rab, ko yayi wannan saboda wasu buƙatu, illa al-mukraha, sai wanda aka yi masa dole. Wanda aka yi masa dole bai da ƙarfi, wannan yaki abin a zuciyarsa, ko da an tilasta masa ya aikata a fili, wannan ba za a ce masa kafiri ba. Wal ayatu tadullu ala hadha min jihatayn. Aya din ta nuna wannan ta fuska biyu. Al-ula qawluhu illa man ukriha, sai wanda aka yi masa dole. Wala mustasna ta'ala illa al-mukraha. Allah bai togance ba sai wanda aka yi masa tilas. Duk da dai akwai wasu kuma ayoyin da suka togance wasu, kamar rufi an ummati al-khata'u wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Al-khata'u wan nisyan wa mastukrihu alayhi su ne abubuwa guda uku: abin da kai da kuskure, da abin da kai da mantuwa, da kuma abin da kai shi da an maka dole. Waɗannan duk Allah ba zai kama ka ba. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Wa ma'lumu anna al-insana la yukrahu illa 'ala al-kalam aw al-fi'l. Shi ko dan adam an san ba za a iya masa tilas ba sai dai akan ya faɗa ko ya aikata. Wa amma aqidatul qalbi fala yukrahu alaiha ahad. Ita ko Ba mai ganinta. Don haka in ka yarda da abu a zuciyarka, kai ka ga dama, don ba wanda ya shiga zuciyarka ya ce me kake ci. Shi sa wani malami ya ce mun gode wa Allah da ya ɓoye abu biyar, ya bayyana abu biyar. Na farko, ya ɓoye kansa, ya bayyana halittarsa. Ga halittun Allah nan barjak, duk abin da ka gani halitta Allah ne, duk abin da ka taɓa halitta Allah ne, duk abin da ka tunano halitta Allah ne, duk abin da ka ji, ka gani, ko ka taɓa, ko ka shaƙa, ko ka ɗanɗana, duk hawas ɗin nan naka gabaki ɗaya suna nuna maka makhluqat. Amma Allah ba zai ganu da ida ba, ba zai shaƙu da hanci ba, ba zai ɗanɗanu da baki ba, ba zai ji da kunne ba, ba zai taɓu da hannu ba. Allah ya toshe waɗannan. Sai in shi ya ga dama ya jiyar da kai maganarsa, kamar yadda ya jiyar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. In kuka ga haka ta faru, sai dai a aljanna, shi ma kuma gani kaɗai ya zo. Ba wanda aka ce zai taɓa Allah. Gani kaɗai shi ne ya zo cewa za a ga Allah a cikin aljanna. Allah ya sa muna ciki.
Amin.
Na biyu, Allah ya bayyana duniya, ya ɓoye lahira. Kaga duniya ai ga tana a fili muna kallon ta. To kuma kishiyarta lahira ɓoyayya ce. Da Allah ya nuna wuta, ya nuna aljanna, wallahi da duk mun gyara zama. Wani ba zai ƙara zuwa kasuwa ban ya ga wuta. Auren ma ba zai ba. Zaman duniya fa ba zai daɗi ban an nuna mana wuta. In ka ga jahannama za ka yi wasa? In ka ga aljanna za ka yi wasa? Abin da ya halatta ma wani abin da yana shi za a yi, saboda an ga aljanna, an ga wuta. Sannan na uku, ya bayyana mutane, ya ɓoye aljanu. Kaga aljanun nan da suna fitowa fili ana rigima da su, da su ake zaɓe, suna tsayawa takara, suna jefa ƙuri'a, ana ganin su a wajen karatu, ana gosulo da su akan titi, ana zuwa neman aure da su, da damban da za a yi da darin da za a yi ba kaɗan ba ne. Amma sai Allah ya ɓoye su, ya bayyana mu. Kaga wannan hikima ce ta Allah. Sannan Allah ta'ala ya bayyana aiki na huɗu, ya ɓoye niyya. Duk za ga mutane suna aiki iri ɗaya, amma kowa zuciyarsa ka shiga daban-daban ne. To da Allah yana bayyana niyyar mutane, to wallahi wani ba ka zauna da shi. Dan wani da yake shige maka, ƙiyayyar da yake maka ta fi wanda yake nesa. Amma zai gamu da kai, ya nuna ma farin ciki, ya saki jiki, amma kuma a zuciyarsa ba haka ba ne. Sai Allah ya ɓoye. Sannan Allah na biyar, Allah ta'ala ya sa ana yin wasu abubuwa baka sani ba, baka gani ba. Bisa wani wai kawai sai ya ɗauki kyamara wai ya aje a abin nan ɗin matarsa, a sitirin ɗin matarsa. Sai baki ana masa rikodin. Shi ne yadda ta zo suka dinga zuba masa a shari'a ita da yar. Ai mutumin banza ne, wallahi ai haka yake waye. Duk a gama rikodin yana faɗuwa, mai gida barka da zuwa, sannu da zuwa, ya ce oh. Yanzu ya ga abin da ce to dama shi yasa in ka bar gida kakka aje abin da zai maka rikodin. Abin da ake faɗa akan idan ka fa daban, abin da ake faɗa ba idan ka daban. To wannan hikima ce ta Allah da ya sa baka gani ba, ka ji ba. Kakka ce sai ka ji ka gani. Ƴaƴanka ne wallahi waɗanda ka haifa wata za su yi mitin su ta zagi. Wallahi baba ya fiye rigima. Wallahi baba kai, ani al'amarin baba yana bani mamaki. Kuma kana zuwa zo a durƙusa a gaishe ka. Ka tafi neman matanka abinci, wallahi zauna su ta gulma da kai. Ai ni kawai ni wallahi zama ƴaƴana zan yi. Me za a yi da shi? Allah dai ya sauwaƙe. Wallahi kaddara ce. Kana dawo kuma a tare ka a karɓi cefanen da kai a girka ana maka abin nan, kuma baka na ta zagi. Abokan da zaka tashi a majalisa ai ta yi da kai, ai ta yi da kai, kuma da ka zo a ce a'a salamu alaikum kana zuwa zauna mana. To wannan abin da Allah ya ɓoye, kakka ce sai ka yi rikodin. Yasa ni a guri na har yanzu ina faɗa, yin rikodin ɗin maganan mutum cin amana ne.
Na'am.
Duk wanda iya yarda da kai yake magana da kai ta waya ka danna rikodin, to kai maciyin amana ne.
Na'am.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mustashar mu'taman. Duk wanda ya nemi shawarar ka, to yadda ya da kai. Mai cewa man haddasa aw bi hadisi summa walla fa hiya amana. Duk wanda ya gaya maka magana yana juya baya, to ta zama amana, kaka gaya wa kowa sai da izinin sa. To shi kuma wannan nakan aiwatar da wannan hadisi na biyu akan masu buɗe ya kiransa hands free. Inda za ka buɗe hands free, to ka gaya wa mutum.
Cewa yanzu da muke magana da kai na buɗe hands-free, jama'a da yawa suna ji. Saboda watakila kai magana da zai da kai ba zai saki jiki yayi da kowa ba. Amma mutum sai ya kira wani a waya, sai ce tsaya tsaya tsaya, bari kira shi, bari kira, bari kira. Sai ya kira ka, sai danna hands-free. Salamu alaikum, me kace mun malam nan? Kai ta zuba ka ɗauka kai da shi ne, nan ko ashe jama'a da yawa suna ji suna oh, suna ta oh. Ni a gurin waɗannan biyun, duk mutumin da bai nemi izinin ka ba ya danna rikodin, da mutumin da ya sa ka a hands-free bai danna rikodin ba, waɗannan maciya amana ne. Duk wanda ka gano yana maka haka, ka yanke hulɗa da shi kawai, ba mutum ne mai amana ba. Bisa ka ga yanzu 'yan siyasa da manyan mutane, akwai ofisoshin fa da ba a shiga da waya. Mun taɓa zuwa ofishin wani gwamna, aka ce duk mu aje wayoyin, muka ciccire muka aje, sai da shiga ta faɗa ce ai banda su malam. Ce abin da ya sa malam kuka mun fito da wannan system ɗin, wani zai zo yana magana da kai, gwamna yana ɗauka, ya danna rikodin ya sa a jihunsa, ana magana yana ɗauka. To shi yasa saboda wannan rashin amanar yasa muke cewa aje waya. Nace kana da gaskiya. Wannan abin yanzu ya zama ruwan dare, danna rikodin da kuma handsfree ba daidai ba ne. Duk mutumin kirki bai kamata yi wannan ba. Ka nemi izinin mutum. Yanzu wayata tana da wani system da aka ɗora mu, kana danna rikodin sai ta ce za a yi rikodin magana ka, sai ce dakata dakata, yanzu kai haka muka yi da kai, ka nemi izini za ka ɗauka. A wallahi mala ayi haƙuri kawai sai in kashe shi, kai ba mai amana ba ne. Sai ka gaya mun zan yi rikodin ko? To ni wayatawa kai da baka gaya mun ba, to waya sai ta gaya mun za a yi rikodin. Wannan ba daidai ba ne. Wa thaniyatu qawluhu ta'ala zalika bi annahu mustahabbu al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirah. Allah ya ce saboda me yasa wannan ya same su? Saboda sun fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Fasarraha anna hadha al-kufra wal azaba lam yakun bi sababi al-i'tiqadi. Wannan wato Allah ya bayyana karara cewa kafircin nan da azabar da za a yi musu ba wai saboda kafircin ne kadai ba, awul jahala ko saboda su jahilai ne ba, awul bughd lid-din ko kuma kawai dan suna kin addini ba, aw mahabbatul kufr ko suna son kafirci ba, waɗannan duk azaba su daban. Innama sababuhu, kadai sababin sa anna zalika haddan min huzuzid dunya. Wannan wani abu ne na rabon duniya, fa atharahu ala dini, mutum fifita shi akan addini. Wannan shine hatsari, abin duniya ya zo ka fifita shi akan addini. Ba a kiyaye wannan. Wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce to Allah dai shine masani. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan shine ƙarshen littafin Kashfu Shubuhat. Inda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Inda muka kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ta'ala ya yafe.